Ina gaya masu, a akasari case ɗinmu da Rivers State kamar ɗaya ne, amma cefanen kuma daban-daban ne.
Na kuma ya faɗari.
Akasari duk wasu abubuwa muna nemowa gare su, su ma suna nema gare mu, don naka ina ɗauka ina ba su. Don suka kira ni in ba su wasu authority, kuma na ɗauka na bayar. Ni ina mai tausayawa duk wani kansula da ke kirarin kai ne kansula ne a NNPP, kuma ina tausaya ma ciyamomin su, domin abin da aka yi wa Ɗoruwar Sallau, aka ce biya duk albashinsa, to su ma za a ce musu kowa ya biya albashi. Don haka duk kansilolin nan da ke NNPP, wallahi kowa ya buɗe asusu ko ya buɗe adashi ya tara kuɗi, domin idan aka je Supreme Court sai ya mai da duk albashin da ya karɓa da wani allowance da ya karɓa.
Za ku ji cewa dangane da hukuncin da kotun koli a birnin tarayya Abuja ta yanke a wannan rana na rusa zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Rivers, Jamil Sanna Baba Ganduje ya bayyana a wannan rana domin yin albishir ga 'yan takarar ciyamomi da kansiloli na jam'iyyar APC, wanda yake cewa su ma saura kiris kenan irin wannan al'amari ya tabbata, har ma ya ƙara da cewa. Yadda kotun koli ta rusa zaɓen jihar Rivers, ya kuke kallon zaɓen jihar Kano kenan?
Ai sister case ne, da case ɗinmu na Kano da na Rivers State sister case ne ai.
Dan wa da ɗan ƙane kenan?
Suna tafiya kamar ɗaya da ɗaya.
To fa.
Domin su a cefanensu kamar cefanen Rivers. Kamar ma misali Rivers kamar a ce sun yi cefanen miyar kuka. Mu kuma mun yi cefanen miyar dage-dage.
To.
Haka case ɗin ike.
Kana kallon haɗarin da ke Kano ya mafi na Rivers kenan?
Ya na Rivers wallahi. Domin ina gaya ma, muna da authority guda wajen 26 wanda muka baya kotu, duk na disobeying court orders ne.
26 fa, Jamil na Baba.
26 ma ko hiye ma. Akan disobeying court order.
Wato sabawa umarnin kotu.
Shi ne. Kaga a lokacin da 2015 tenure a Baba Ganduje ta farko. Wanda a lokacin Kwankwaso ne yake gwamna, ya haɗa rigima primary election akan mutum biyu. Akwai Ɗan Ladi Ƙarfi da wannan Ɗorawar Sallau. Hayatu Musa Ɗorawar Sallau. Ya aka yi aka nuna son kai aka ba Ɗorawar Sallau. Bayan an ba Ɗorawar Sallau, shi kuma Ɗanladi ya kai ƙara a Federal High Court. Ba a yi primary election nasu ba. Kotu ta ba da oda cewa a je a yi primary election. Ba su yi ba, suka yi general election nasu.
Suka je suka aiwatar da zaɓen su.
Cikin disobeying court order nan da nake gaya ma, wannan a Kano aka yi shi fa. A Kano aka yi shi. Da suka je, aka je appeal, Court of Appeal ta ce, ai kotun Federal High Court da kotun jiha duk dukansu suna da hurumin sauraren wannan shari'a.
Me kake kallon kun riƙa a matsayin hujja a nan jihar Kano da za a iya yin nasara?
Abin da za a yi nasara? Ai, ko case ɗin nan da aka yi na Kura Garin Malam, ko shi aya ne ga duk wanda ke Kwankwasiya, aya ne ga duk wanda ke APC. Domin an yi wannan case ɗin a jam'iyyar APC ce ta keta doka, a lokacin Kwankwaso ne yake gwamna, ya keta doka, o kotu ta ba da oda, ya yi tir da ita, bai yi amfani da ita ba, ya tsaye da ra'ayinsa wanda yake so, Ɗorawar Sallau. Ya je shi kuma da aka je kotun nan, Okoro nan da suke ikirari da shi, Okoro nan da suke bugun gaba da shi, shi ya sauke kujerar APC ta State Assembly, ya ce a baiwa wanda an na biyu. Waye na biyu? Jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP wanda aka ba shine a PDP aka ba Abdullahi Muhammad Mai Kano Ciromawa. Dan Ciromawa ne aka ba. Yana zane bai san hawa bai san jida ba, aka kira shi aka ce masa ya zo shine dan majalisa da Okoro ya tabbatar.
Tofa.
Don haka ya ce a cire Tsoron Sallau. A cikin judgment nasa inda yake faɗa shi Musa Okoro ya ce, "The law are made to be obeyed. All person and authority, including political parties, must obey the law of land. Must obey the law of land."
Dole ne su bi dokar ƙasa.
Da ya tashi ba da judgment nasa sai ya saki order. A Kura Garin Malam fa ne nake mazance.
Ina jin ka.
Okoro nan da suke bugun gaba da shi ya ba su kujerar gwamna.
Wannan Okoron ne shine wannan judgment ɗin. Kuma mu ma idan muka je Supreme Court, da shi za a yi wannan case namu na order da aka bayar, aka ce uban kuturu ya kaɗan.
Ai cewa ma suke ba ku da hurumi, ba ku shiga zaɓe ba ku ai.
A mun shiga zaɓe, mun kai list, mun kai komi, kuma list ɗin na gaban kotu. Kuma an ba su record da list namu. Kuma da shi za a je Court of Appeal, da shi za a je Supreme Court. Idan mun je su ba mu ba da list ba. Su matsalar su fa ba su da lauyoyi, ko suna da su ba sa gaya masu gaskiya domin suna son su samu kuɗin su.
Ba sa gane turancin.
Ko suna gane turancin, suna yi ne don su yaudare su su karɓi kuɗaɗen su. Amma ina gaya ma, ai tun daga ma Attorney General ɗin su ma za ka gane cewa ko shi kansa bai san shari'a ba. Inda ya san shari'a, a whole Attorney General na state muna election petition, ya shiga ya yi appearance a case, a yi mentioning sunansa, appearance, ya tashi ya zanna, ba criminal case ba, civil matter, ya je yana representing in political party. Ai tun daga nan ne aje shi gefe, ne san cewa ba san doka ba.
Yanzu kana kallon 'yan takarar ciyamomi da kansiloli na jam'iyyar APC na jihar Kano su sha kurumin su kenan?
Ayan Allah da ai a kowace ina gaya musu cewa su dan ba da time ɗin da za su bayar, zuwa ɗan lokaci kaɗan za su ji an buga ƙararrawa. Idan Supreme Court muka je wurin su Okoro, Okoro ya ba da judgment nasa, za ka je ya ce a je a rantsar da waɗanda suke na biyu a cikin takarar nan. Waɗanda suke na biyu APC ce, za a rantsar da 474 councillors da vice chairman 44 da chairman 44 a Kano State.
To amma ku da kuka je kotu a yanzu, me kuka gabata a matsayin hujjojinku da kuke can zaɓe da aka rantsar na ma suna office?
Ai duk hujjar da aka bayar mun bayar, saboda su waɗanda suka gudanar da zaɓen su kansu 'yan jam'iyyar NNPP ne. Ba na gaya ma ba akwai kanan Kwankwaso wanda Kwankwaso ya aje nono ya riƙa ba su ɗaya fa, kuma suka gudanar da zaɓe. To yanzu mun cika musu form 48, yana gaban kotu. Idan ba su halarta ba, za a cika musu form 49, arrest kawai zuwa prison.
Form 49, gidan jaraba.
Eh, shi za a cika musu. Wato ina gaya ma, bari ka ji order da Okoro ya bayar. Ya ce order ce ya bayar guda biyar.
Tofa.
Ya ce, "I hereby order that the third appellant, Alhaji Hayatu Musa Doro Salau, to vacate the seat of Kura Garun Malam constituency in the Kano State House of Assembly forthwith." Order ta biyu, ya ce, "I also order an Independent National Electoral Commission, INEC, to withdraw the certificate of return issue to Alhaji Hayatu Musa Doro Salau immediately and issue same to the runners up of the general election into the Kano State," wato dan PDP kenan. A Kura Garun Malam fa, a Kano ne wannan judgment ne.
Wato dai ciyamomin nan na Kano suna cikin rudani.
Order ta number 3 ya ce, "I order the Speaker of the Kano State House of Assembly or Clerk of the House, whichever is applicable, to swear in the runners-up of the said election in which INEC has issued certificate of return to represent Kura Garun Malam constituency." Sai order number 4 mai zafi kenan. Yadda the third appellant, shi mai kara a Supreme Court, shi Haruna Doro Sallau, ya ce the third appellant, Alhaji Hayatu Musa Doro Sallau, is hereby order to refund all salary slash allowances and all other things he collected while occupying the seat of the Kano State House of Assembly within 90 days of this order of Kano State House of Assembly.
Wato har albashi ma da allowance allowance da ya karɓa sai ya dawo da su.
Da wani ma ko meye ake bayarwa, ko wani contingency, ko wani kuɗin kwanan daji, ko meye meye, duk abin da ya karɓa, kotun nan ta ce ya dawo da su within 90 days domin ba halattacce ba ne. To da ganin wannan case ɗin na Haruna na Hayatu Sallau, ka san aya ce ga duk wanda ke chairman a NNPP yanzu. Domin ko da an je kotu, za ka ji an ce a rantsar da APC. Idan kuma ba a ce a rantsar da APC ba, za ka ji an ce a je a yi zaɓe, kuma zaɓen nan ba da su waɗannan ba, domin ba su da jam'iyya, domin wannan littafi ba jam'iyya ba ce.
Amma fa tun da ka ce a koro, a koro yake ko ala koro ko kuma Okoko?
Okoro, Justice Okoro.
To ai ana kallon cewa Okoron nan fa shi ya koro jam'iyyar APC lokacin da aka gama lissafi.
Koro NNPP, mu je zuwa, zai koro NNPP, ni ke gaya ma wannan zance.
Kafa ƙara ba su nama ya da huromo ɗanye.
Ai daɗi na da gobe saurin zuwa, Malam Kabiru.
Ai inda suka je suka nemi alfarma, ai yanzu ba za su koma gurin nan ba. Baka ji abin da mataimakin gwamnan suke faɗa ba?
Me ya ce?
Wai a fitar da Aminu a gidan sarki.
Yana gaya shugaban ƙasa ya zo ya cire sarkinsa.
Shugaban ƙasa ya zo ya cire sarkin da ya naɗa. Me yasa ya manta? Me yasa bai cewa shugaban ƙasa ya zo ya karɓi mulkin nan da ya ba su, ba nasu ba ne? Ai magana biyu ce. Yadda ya faɗa, ya ce wai shugaban ƙasa ya zo ya ɗauki sarkin nan da ya naɗa masu. Haka kuma ya kamata ya buɗe baki ya ce shugaban ƙasa ka zo ka karɓi mulkin nan da ka bamu, dan ba namu ba ne, haram ne muke ci. Ai ba su taɓa kwana 9 babu wani scandal ba. Mun face Allah ya isa ba, kuma ita ke aiki.
Wato yanda suke jin an yi alfarma an kawo, to shi ma sarki ya dawo garinsa.
Ya dawo garinsa. To don haka su kuma idan suna hankuri su yi hankuri.
An ba Na'am.
Malam Kabiru. Akwai kyautar da zan yi maka fa. Kuma ba na son komai, ba na son sadaka. Akwai dafa inda zan taimako ka da shi. Wallahi, wallahi in mutum yamma abin da bai dace ba, wallahi muddin ya tashi sama bai sauko a ƙasa.
Eh?
Ba kowa nake ba wannan dafa in ba.
Kai dan Allah mu tare mu dara kwana biyu. Eh, eh. Wato za su gane wannan kujera, suna ji suna gani za a ci su saka, kuma dole su bata.
Wato ina gaya ma, ai su lauyoyinsu sun san abin da ke gurin, sai dai su je su karɓi kuɗinsu, amma doka ga ta nan. Ina gaya ma muna da part 931 weekly law report, wani AG Anambra State versus AG of the Federation. Akwai part 1616, wannan nasu Umar a APC ne da Umar Haruna Doguwa da Hayatu Musa Daurau Sallau. Akwai part 150, kana akwai disobeying court orders in Nigeria wajen guda 33, wallahi muna da su ƙasa. Ai a cikin weekly law report ɗin wannan abin da yake faɗa.
Na'am.
To obey, ka fahimta?
Ina jin ka, ayi umarni na.
Kana ji ko?
Na'am, a cika ka'ida.
Unless and until that order is discharged. Obey it unless and until that order is discharged. To ko maganar sarki ba an ba da order ba?
An ba da oda.
Aka ce maintain status quo? Ya ce ya ga wani alkali ya yi oda daga ƙasar waje ko?
Kuma dama ka ce tunda aka ba da wannan oda fa suna ɓata kansu lokaci ne kawai.
Ai oda idan an kai ta, you must obey it. Dole sai an ta yi an discharging ɗinta kafin ka aiwatar da abin da za ka yi.
An ba haka ba ai kotun ma sai ta zama shiriri ta kenan.
Ba ana neman Sanusi Bature ba?
Eh.
An ce ya zo 10 ga wata, bai zo ba, sai 11 ga wata ya je wata kotu, ya je nemi court order. To muna nan muna jiran court order ta ƙare. Idan ta ƙare za a ba shi umarni ya kai kansa ai.
A ba ranar hutu ne kenan?
Ba mai hankuri ba saboda oda ce.
Eh.
Su sun san da oda tana aiki kenan suka nemo ta oda ko?
A yi koya ta ringa updating ɗinta.
A wallahi ba ta updatuwa. Ai duk daɗewarta cikin azumin nan.
In ya je ƙara yanko wata fa.
Za a wadi maybe ba mu sani ba ko an gyaran constitution a Najeriya inda aka sa mai faɗi da yawon gwamna aka ba shi immunity, ba mu sani ba.
A magana ce ta court order, ya karɓo umarnin kotu sai a ƙara komawa a yanko wani.
Ba da immunity, ba da immunity, dole sai ya zo. Dole sa Sanusi Bature sai ya zo. Mu za mu kai sa ba, ai an ba shi invitation ya kawo kansa, bai je ba ko? To idan ya gama, aka gama shari'a kotu, ai shi zai lallaba ya je da kansa ya ce gani na zo.
To menene saƙon Jamilu San na Baba Ganduje a wannan rana ga su 'yan takarar kansiloli da ciyamomi na APC a Kano?
Ina gaya masu a akasari case ɗinmu da Rivers State kamar ɗaya ne, amma cefanen kuma daban-daban ne.
Na kuma ya faɗari.
Akasari duk wasu abubuwa muna nemowa gare su, su ma suna nemawa gare mu, don naka ina ɗauka ina ba su. Don suka kira ni in ba su wasu authority kuma na ɗauka na bayar. Ni ina mai tausayawa duk wani kansula da ke kirarin kai ne kansula ne a NNPP, kuma ina tausaya ma ciyamomin su, domin abin da aka yi wa Ɗoruwar Sallau aka ce biya duk albashinsa, to su ma za a ce musu kowa ya biya albashi. Don haka duk kansilolin nan da ke NNPP, wallahi kowa ya buɗe asusu ko ya buɗe adashi ya tara kuɗi, domin idan aka je Supreme Court sai ya mai da duk albashin da ya karɓa da wani allowance.